Ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ne. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Haidar," gami da lumshe ido domin ya faɗo mata a rai, ƙamshin turaren shi kawai take ji. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali, jin da ta yi kamar akwai mutum a kusa da ita. Face ta sauke idanuwanta akan fuskar Haidar wanda ya kafe ta da idanuwansa, hawaye na bin fuskar shi. A gigice ta yar da jakar hannunta, ta fara ja da baya tana nuna shi da hannu. Cikin kukan takaici Haidar ya ce, "Why Nana, why?" Kasa ci gaba da ja da baya ta yi, ta tsuguna a gaban shi, ta haɗa hannuwanta biyu, ta dokar da kai tana kuka. Shi ma kasa ci gaba da tsayuwar yayi, ya tsuguna a gabanta yana kukan. Sun jima suna kuka, kowa ya kasa magana. Nana ko kunyar haɗa ido take da Haidar, shi yasa ta kasa ɗagowa. A hankali Haidar ya ce, "Nana Khadija, me kike wa kuka?" Kasa bashi ansa ta yi, sai kukan take ta yi. Ganin ba ta da shirin denawa ne ya sa ta miƙa hannu ya ɗaga ta ya ja ta suka shiga falon inda Sultan ke zaune, shi ma yana kuka. Allah sarki, rayuwa kenan. Allah sarki. Duk yadda Haidar da Sultan suka yi gurin rarrashin Nana ta yi shiru, ta ƙi yin shiru. Ganin ba ta da niyyar yin shirun ne ya sa Haidar fita falo ya yi zaman shi. Wayar shi ya ciro ya kira wani suka yi magana cikin harshen Turanci. Ya ɗan jima yana maganar kamin ya kashe wayar. Kwanciyar shi ya yi akan doguwar kujerar, bai jima ba bacci ya yi awon gaba da shi. Sultan ko jikin maman shi ya kwanta dan gani yake kamar za ta gudu cikin dare ba su sani ba. Nana ba ta taɓa jin kunyar zinar da take aikatawa ba sai yau. Sosai ta yi kukan halin da ta tsinci kanta a ciki. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe, Nana sha'awarta ta motso, duk wani abu da za ta yi ta yi don ta samu sauƙi, amma ina, abin kara gaba yake yi. Sultan ya fahimci halin da Nana take ciki, wanda ya san ba makawa sai ta fita inda ta shiga yanayin. Haidar na zaune a falo, Nana ta fito, idonta na zubar da kwalla, hannunta kan boobs ɗinta tana matsawa yayin da harshenta ke waje tana lashe baki. Yana ganin ta ya miƙe zumbur yana karanto duk addu'ar da ta zo kan bakinsa. Nana ko ƙofar fita ta nufa, jikinta na ɓari don ta kosa ta je gurin saurayinta. Da sauri Haidar ya kamo ta. Aiko sharaf ta faɗa jikin shi, ta rungume shi, gashin kanta yake shafawa yana karanto duk addu'ar da ta zo bakin shi, yayin da ita kuma sai ƙoƙarin kai bakinta kan nashi take yana kau da fuska. Sultan ko tsayawa yayi yana kallon ikon Allah. Zuwa can jikin Nana ya fara sanyi, ta yi rakwab a kan kafet. Haidar bai daina yi mata addu'a ba har sai da bacci ya ɗauke ta. Tsananin mamaki ne ya kama Sultan, bakin shi na ɓari ya ce, "Uncle, dama lalurar momi na da magani?" Murmushi Haidar ya yi ya shafo kanshi ya ce, "Ai in dai ya motso mata kana yi mata addu'a za ta yi bacci, kuma in ta farka lafiya lau za ka ganta." Kuka Sultan ya fashe da shi kamar ran shi zai fice, faɗi yake cikin kukan, "Yanzu dama momi addu'a zan miki ki daina fita, amma na kasa yi. Na zuba miki ido kina ta saɓan Ubangiji, wayyo Allah na, ka yafe min." Ya karasa maganar cikin matsanancin kuka. Rarrashin shi Haidar ya shiga yi da kalamai masu daɗi har Sultan ya yi shiru. Suna nan zaune wayar Haidar ta yi kara, ya ɗaga inda ya gama amsa wayar ya ce wa Sultan, "Tashi ka haɗa muku kayan da za ku buƙata, za mu wuce Kano yanzu." Wayyo Sultan har kusan tsuntsurawa ya yi don murna zai bar garin da maman shi ta gama zubar musu da mutunci. Cikin minti 5 ya fito da akwatunan kayansu. Kai ƙofar gida, direba na nan a wajen, cewar Haidar. Haka Sultan ya gama ficewa da kayansu na sawa tas. Haidar miƙewa ya yi ba tare da tunanin komai ba, ya duka ya ɗauki Nana da ke ta faman bacci. Yana fita Sultan ya kulle ƙofar falon, sannan suka fice zuwa motar. Haidar ya saka Nana gidan baya, shi ma ya shiga. Sultan ya zauna a gaban motar, direba ya ja suka wuce. Dan tsananin murna Sultan wasu hawayen farin ciki ne suka shiga biyo masa a fuska. Tafiyar ba mai nisa suka yi ba suka iso airport.
Tun kan su iso komai ready, don haka jirgi suka shiga kai tsaye, Haidar ɗauke da Nana again. Sun shiga, ba jimawa jirgin su ya tashi zuwa Kano. Sultan ganin komai yake kamar a mafarki, godiya kawai yake wa Allah da ya kawo musu sauyin gaggawa. Sun sauka a Kano da yamma. Suna sauka Haidar ya yi waya da wani abokin shi, ba jimawa ya zo airport ɗaukar su. Tsohon gidansu ya sa aka kai su. Mai gadin gidan wanda ya tsufa tukuf amma bai gaza gane Haidar ba, tunda tun da suka tafi ba watan da ba a aiko masa da albashinsa ta hannun abokin shi. Da murna ya tarbe su, ya buɗe musu ƙofar falon suka shiga, komai fes dan mai gadi kullum sai ya shiga ya gyara. Suna shiga kan kujera ya ajiye Nana, sannan ya nuna wa Sultan inda zai je ya yi alwala ya zo su yi sallah kamin abokin shi da ya kawo su ya je ya kawo musu abinci. Mai gadi ko da sauri ya shige ɗakin shi, ya ɗauki wayar shi ya kira numban fada. Wannan kenan. Domin tun watannin baya Fat ya zo gidan ya bashi namba, ya ce duk sanda Nana ko Haidar wani ya zo a kira shi. Fahad da ke kwance ba lafiya don tuni ya rabu da Fa'iza, cin mutuncin da take yi masa ya yi yawa, don har ciwon zuciya sai da ya kama shi saboda tunanin Nanarsa. Mai martaba ne kawai ke rarrashin shi da bashi kwarin gwiwa kan insha Allahu za su gansu. Ko kwanaki iyayen Nana da suka zo neman ta da kuka suka rabu, jin cewa babu wanda ya san inda suke cikinsu. Sanda kiran mai gadi ya isa gare gurin, sanda kiran mai gadi ya shigo wayan Fahad, irin farin cikin da suka yi abun ba a magana, don haka ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗunguma suka yo gidan cikin rakiyar fadawa. Wannan kenan. Haidar da Sultan na zaune kan abin sallah sai gani suka yi an faɗo musu kamar daga sama. A razane suka juyo bakin ƙofar don ganin waye ya shigo. Fahad ne da mai martaba suka shigo a gigice. A zabure Haidar ya miƙe tsaye yana bin su da ido, bakin shi na rawa, tun da mai martaba ya kyalla ido ya hangi Haidar, da rarrafe ya ƙarasa kusa da shi don kafar shi ta gaza ɗaukar shi. Yana zuwa gurin Haidar ɗin ya riƙe kafar shi kawai sai ya sa kuka. Haidar ya so nuna musu kuskurensu, amma hawayen mahaifin shi da ke zuba ba za su yafe mishi ba. Dukawa ya yi shi ma yana kukan ya rungume mahaifin shi. Haidar, karka ce komai, na sani mun cutar da ku, ka gafarce mu don Allah, matuƙar baka yafe mana ba, matuƙar ba yafe mana za ka yi ba, kar ka yi magana Haidar, cewar mai martaba cikin kuka. Rungume shi da kyau Haidar yayi yana jin son mahaifin shi na shiga ran shi. Cikin kuka ya ce, Abba, na gafarta muku, na kuma gode wa Allah da bai kashe ɗaya daga cikin ku ba har zuwa wannan lokacin. Rungume juna suka yi cikin cike da tsananin farin ciki. Fat ko gurin Nana da ke bacci ya nufa, jikin shi rawa yake kamar mazari, hannunta ya kama ya riƙe, bakin shi na rawa ya furta, Khadija ta, Khadija ta, daidai saitin kunnenta. Kamar a mafarki Nana ta ji muryan da ta jima tana jiran ji. A zabure ta buɗe idonta, karab suka haɗa ido da Fahad take ta Amin. A zabure ta buɗe idonta, karab suka haɗa ido da Fahad da ke ta faman sharɓan kukansa. Bakin ciki da farin ciki da mamaki ne suka dirar mata lokaci guda. Juyawa ta yi ta kare wa gidan kallo, take ta gano Kano take. Idonta ne ya sauka kan mai martaba da Haidar da Sultan, wanda Haidar ya gabatar wa mai martaba shi da ke rungume da juna suna kuka. A hankali ta sauke idonta kan Fahad da ke kuka, ya tsuguna a gabanta ya haɗa tafin hannun shi biyu alamun neman afuwa. Nana ta gaza daurewa, kawai sai ta rushe mishi da kuka, ta fashe da kuka ta faɗa jikin shi. Yanda take kukan ya san na tsananin bakin ciki da farin ciki ne. Kasa rarrashin ta yayi, sai ma rungume ta da yayi suka ci gaba da kukan tare. Sun jima suna kukan kamin daga bisani Fahad yayi ta maza ya fara rarrashinta duk da wata kaima mai daɗi. Duk wata kalma mai daɗi. Ɗagowa ta yi idon ta jajaye ta ce, ka yarda da Sultan ɗanka ne. Daga mata kai yayi ya gaza magana saboda kukan da ke ƙoƙarin suɓuce masa.
Ka yarda ni da ɗan uwanka ba mu ci amanar ka ba, kuma ba za mu taɓa ci ba. Nana ta wurga mishi wata tambaya. Nana, na yi kuskure na sani, amma ku yafe min. Ni na san ban kyauta ba, amma kaddara ce tana kan kowa. Murmushi Nana ta yi, ta sa hannu ta share mishi hawayen da ke bin fuskar shi, ta ce, mun yafe maka, ni ma ka taya ni da addu'a, yawon karuwancin da na yi Allah ya yafe min, don tun rabuwar mu, don tun da na bar gidan nan sana'ata kenan. Ta karasa maganar cikin kunci. Wani bakin ciki ne ya tokare zuciyar Fat jin cewa Nana karuwanci ta yi. Numfashin shi ne ya shiga sarkewa, wanda Nana bata yi aune ba ta ga ya yanke jiki ya faɗi kasa sumamme. A ɗimauce ta yi kanshi tana kwala mishi kira, amma ina, hakan ya janyo hankalin su Haidar, da gudu suka biyo kanshi. Ganin baya motsi ne ya sa Haidar da Sultan suka ɗauke shi sai mota. Nana da mai martaba kuwa bin su kawai suka yi a baya. Da gudu Haidar ya ja motar zuwa asibiti. Gado aka bashi don likitocin sun ce zuciyar shi ce ta buga, dole sai ya kwanta. Haka suka yi ta ƙoƙarin ceto rayuwar shi har suka samu ya farfaɗo. Nana da Sultan da Haidar da mai martaba umban da kuka ba abin da suke yi. Likita ne ya fito ya musu bayani ya farko, amma bai buƙatar hayaniya, sai zuwa anjima za su iya ganin su, za su iya su gan shi anjima. Haka zaman asibiti ta dinga wakana. Nana kowane motsi nata akan idon Haidar. Da zaran matsalarta ta motso mata, addu'a yake mata ta lafa. Daga ƙarshe sai ta yaye ta dinga sauraron karatun Alkur'ani a wayarta, ta sa amsa kowa. Istibra'i Nana ke yi, shi yasa Haidar ya tsaya tsayin daka gudun kar a samu matsala. Iyayen Nana har gidan Haidar ya kai ta. Iyayen Nana har gida Haidar ya kai ta. Sultan ta neme su gafarta mata sosai, suka yi murnar dawowarta gami da rokar yafiyarta ita ma don sun cutar da ita. Kasancewar Fat na asibiti ne yasa ba su kwana ba suka juyo tare da iyayen nata zuwa Kano domin dubo jikin Fat ɗin. Hajiya Babba komai ya birkice mata, ta rasa ya aka komai da ta shirya yake wargajewa. Don kwanaki da ta je gurin bokanta ta yi masa korafi akan matsalarta, ranar sai da ya kwanta da ita. Tun daga lokacin zai kira ta ya ce ta zo ko ya tona asirinta. Haka ya maishe ta karuwan shi ba tare da ranta ya so ba. Haka tsofai-tsofai da ita ya dinga huce gajiya a kanta, ba ta da yadda za ta yi don tsoron shi take ji. Tsawon watanni 5 Fahad ya ƙwace a asibiti yana jinya, wanda zuwa lokacin ya warke tas, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Tun kan alamomin Fahad, Haidar ya je gurin iyayen Nana ya roke su alfarmar su ba shi damar sake aurawa ɗan uwan shi Nana. Tun kan a sallamo Fahad, Haidar ya je gurin iyayen Nana ya roke su alfarmar su ba shi damar sake aurawa ɗan uwan shi Nana, wanda duk cikinsu ba wanda ya yi masa musu illa ma addu'a da fatan alkhairi da suka yi masa. Bayan an sallamo Fahad a ranar, Haidar ya takura wa mai martaba kan a mai da auren Nana da Fahad. Dole mai martaba ya kira malamai suka mai da auren. Ana gama ɗaurin aure, Haidar ya je ya yi wa Fahad albishir da maganar. Dan daɗi Fahad kuka ya sa ya rungume Haidar ya sake neman gafarar shi. Ya kamata Haidar ka yi aure haka, shekarunka na ta ja, tsufa kake yi, ka rufa wa kanka asiri ka yi aure kai ma, cewar Fahad yana murmushi. Murmushi Haidar yayi ya ce, Bros, komai lokaci ne, in lokaci yayi mata biyu zan aura. Ya karasa maganar yana dariya. Har ƙofar gida Haidar ya rako Fahad a karo na biyu. Gidan aka gyara kamar ba shi ba, komai sabo aka saka, wanda hakan ya yi wa Nana daɗi sosai. Nana na zaune a ɗakin Fahad tana gyara mishi kayansa, sai aka kawo kayansa da aka kawo daga gurin guga. Sultan ko tun watanni 2 da suka wuce ya gudu gidan iyayen Nana don bai son haɗuwa da baban shi. Motsi ta ji a bayanta, da sauri ta waiga. Fahad ne rungume da hannayen shi a ƙirji, ya kuraita da ido. Yana sakar mata wani shu'umin murmushi. Kasa jure kallon shi ta yi, a hankali ta ajiye kayan ta nufi ƙofar fita daga ɗakin don raɓewa ta yi a gefen shi ta.
Ta rirriƙe jikinta gudun kar ta goge shi. Aiko haɗe ta yayi da jikin shi bangon. Aiko haɗa ta yi da jikin bangon ɗakin har bobs ɗinta na taɓa ƙirjin shi. Bugun zuciyarta ne yawaita don faruwar hakan take. Don faruwar hakan take matsananciyar sha'awarta ta motso mata. Wannan ke yau. Hannu ya ɗora kan ƙugunta ta baya ya kara matso ta jikin shi yana murmushi. Rantsa ido ta yi don lamarin nata ya fara zurfi. Kanshi ya ɗora a kan wuyanta yana shinshina ta. A hankali ya ci gaba da ririta ta tun Nana na daurewa har ta zo ita ma tana biye mishi. Janta ya yi zuwa kan gado ya ci gaba da wasa da ita. A hankali ya yi fatali da duk wata sutura a jikinsu wanda dama Nana ta ƙosa hakan ta faru. Da kyar ya yi addu'ar saduwa da iyali ya karasa ida nufin shi. Shigan farko da ya yi mata ya fuskanci akwai matsala, amma haka ya daure har sai da dukansu suka sami gamsuwa. Bayan komai ya lafa ne ya murgine gefe yana mai da numfashi. Saɓanin Nana da ta rushe mishi da kuka, rungume ta kawai ya yi a jikin shi yana jin yadda sautin kukanta ke fita. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ya fara rarrashinta da kalamai masu daɗi. Nana ta karɓi Nana ta, karki ɓoye min komai please, na ji ki ba yadda na buɗe ki ba. Ko a ina zan iya shaidar ki Nana. Ni ne namiji da ya fara ratsa ki duk wani lungu da sako na cikin jikinki, babu inda ban sani ba Nana, amma yau na ji canji ba kamar da ba. Na sha zuma mai daɗin da ba zai yiwu a ce na manta ba dan kawai ba ma tare. Please take to me, Khadija ta. Hawayenta ta share a hankali ta ce, Abban Sultan, ni ban san komai ba, wallahi bani da masaniya akan sauyawata, kawai dai ni na san yanzu ina da mahaukaciyar sha'awa wacce in ta motso bana iya kama kaina har sai na samu biyan buƙatata. Shiru yayi yana nazarin kalaman nata. Gashi kai ma ka yi amfani da lalurata ka keta min haddi bayan ka san ba aure a tsakaninmu. Jin maganganun yayi kamar daga sama don ita bata san an maida aurensu ba. Dariya yayi ya maimaita. Dariya yayi ya mirgina ta. Kasan shi ya ɗora fuskar shi kan box ɗinta sannan ya ɗago ya ce, amarya kike a gurina nanata, yau Haidar ya sa aka maida aurenmu ni da ke, so ki daina faɗin haka. Yayi maganar cikin murmushi. Ɓoye fuska ta yi a jikin shi tana dariya. Tsokanar ta ya shiga yi har sai da ta sa mishi kuka ya daina, ya miƙe ya ja ta zuwa toilet suka tsarkako junansu. Tun daga ranar Fahad ko Nana ba ta buƙatar shi sai ya je ya kusance ta. Sosai yake nazarin hip ɗinta a yayin kusantar da yake mata. Tsawon sati 2 ya ƙwace yana wannan aikin har ya gama gamsuwa da ya karance gurin, don haka dole zai aikata nufin shi. Da misalin 9 na dare suna kwance a ɗakin shi, shi da Nana. Shigowarta kenan ɗakin kawo masa ruwan tea, ya ja ta suka kwanta. Wasa yake da gashin kanta ya ce a hankali, Khadija ta, kin bani dama yau na kusance ki da hannuna saɓanin dick ɗina. Da sauri ta ɗago tana duban shi don ta ɗauka wasa yake mata, amma daga bisani sai ta gane da gaske yake. Cikin rashin fahimta ta ce, Abban Sultan, wani irin abu kuma da hannu don Allah? Ni dai da shi nake so, in kin yarje min, in kuma baki amince ba na gode. Yana faɗin haka ya sake ta ya juya mata baya. Mirgino shi ta yi ta ɗora kanta kan ƙirjin shi ta ce cikin sigar kuka, duk da ban san hukuncin hakan ba a addinance ba, amma ba zan iya ganin mijina na fishi da ni ba, don haka na amince. Allah sarki, rayuwa kenan. To duka duka dai a nan na kawo ƙarshen littafin nan ma na uku, mu haɗu da ku a na huɗu wadda nake hararo. Ba na ce dai komai ba, ko dai mu haɗa na huɗu don jin yadda za ta kaya.